Ta'aziyyar mu ga juna na rashi da muka yi na jigo, ɗaya daga cikin ginshiƙai kuma pillars a wannan tafiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. A yau mun yi rashin uba jagora, Fadilatu Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura, wanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa tun a daren jiya, aka yi masa jana'iza a yau. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam, Allah ya yi masa rahama, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Aikin da yawa musulunci, Allah ya cika masa lada. Inda ya samu tuntuɓe da kurakurai, Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kula da bayansa. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi akan hidimar da yau musulunci da sunna. Ɗazu ina kallon wani bidiyo nasa tun yana matashi, tun yana da ƙarfi. Idan malam ya hau mimbari ya awa ɗaya yana wa'azi, ba so yake a sauke shi ba. Yau an waye gari malam bai iya tsayawa tsaye ya wa'azi. Wannan duniya malam, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Rayuwar Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura rayuwa ce da take cike da darussa da abubuwan lura. Ko dai ka ƙare rayuwarka akan addini, ko ka ƙare ta akan saɓo, wannan dai hadhihi hiya nihaya. Muna roƙon Allah ya ji ƙasa, ya ainihin gafarta masa. Na san ba ku manta ba, kun gani a midiya wasiyar da ya min ni da shi lokacin da na je gida na kai masa ziyara. Wannan wasiya ni yake mawa, amma wasiya ce ga dukkan ahlus sunna na duniya. Malam yana cewa ku daina wa 'yan uwanku ahlus sunna raddi akan midiya ko a fili. In dai akwai hanyar da za a samu mutum ta ƙasa a gaya masa, wannan shine abin da ya fi dacewa. Kuma za a ga cewa wannan shine abin da muke yawan maimaitawa. Fitowa da muke yi ahlus sunna ana cin fiskar juna, ana cin mutuncin juna, kuskure ne, ba daidai ba ne. Irin waɗannan masu gaya mana da nuna mana da ƙoƙarin daidaita mu, idan muka rasa su mun shiga uku. Duk wanda ya rasa mafaɗi, to sai an gan shi a rana. Don haka wannan wasiya ta malam, Allah ya sani ban manta da ita ba, kuma ko ɗazuma ina laluben wannan bidiyon don in sake tura shi a matsayin jaddadawa, don wannan wasiya da ya yi, to ya nuna alamu sun tabbatar da cewa don Allah yake yi, domin yadda Allah ya sanya ma wannan magana tasa albarka ta zagaya ko'ina a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Addu'a Allah ya kawo mana sauƙin halin da muke ciki na rashin tsaro. Bayan fama da 'yan Boko Haram da Lakurawa da 'yan bandit, yanzu kuma ana fama da 'yan faɗan daba. Yau abu ya kai a je gida a samu mata da 'ya'yanta a hallaka ta. Kana ganin abu kamar wasa ne, sai ya zo kanka? Eh? Sai ya zo kanka? Sai ran da aka zo ma kai. Wasu na cewa a daina yin magana kan waɗannan abubuwa. To idan ba a yi magana kan wannan ba, menene tarbiyyar? Me ya janyo mutum ya ɗau wuƙa ya kashe ɗan uwansa musulmi, kai ya kashe ma ɗan uwansa mutum, in ba rashin tarbiyya ba? An ce a yi karatun tarbiyya. Wannan aikin da aka yi, tarbiyya ta janyo ko rashin tarbiyya? Jama'a, muna ganewa? Ashe kenan abin da yake faruwa kake ji a karatu, in ya faru to.
To sai a yi maka ishara cewa to wanda aka bari ba tarbiyya ga yadda yake zama. Mun gane magana? Yanzu waɗannan yara, ko da ba komi a ƙyale su ba a kashe su ba, su dawo cikin mutane suna rayuwa, za su ji daɗin rayuwa? Idan maye ya manta, uwar ɗiyafa. Jama'a, muna ganewa? Da wannan muke ƙara miƙa ta'aziyya ga wannan bawan Allah mai haƙuri, bawan Allah mai karɓar ƙaddara, wanda aka taho aka yi wa iyalinsa kisan gilla. Muna masa ta'aziyya ko muna addu'a Allah ya ji kan mai ɗakinsa da 'ya'yansa. Shi kuma Allah ya ƙara masa haƙuri da tawakkali da imani. Da wannan muke kira, mun yi wannan kira kuma muna ƙarawa, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano, muna kyautata maka zato. Duk abin da za ka yi sakaci ko wasa da shi, kar ka yi wasa da jini. Wanda suka yi kisa ga su an kama su, kuma za a damƙa su a kotu. Ina zaton ba za a samu fitsararren lauya ba da zai tsaya musu ya kare su, sai dai arni. E, ba na tsammanin lauya mai sallah ya tsaya kare waɗannan 'yan ta'adda. Waɗanda suka yi ta'addanci a kan mace, wanda Annabi ya ce ko yaƙi aka yi kar ku kashe mace, Annabi ya ce kar ku kashe yara, kar ku kashe jariri, to su sun tsallake umarnin Manzon Allah. Sun kashe macen, sun kashe yaran, sun kashe jariri da rana tsaka. Ina ganin duk wani lauya wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba zai tsaya kare waɗannan 'yan ta'adda ba, waɗannan yara ba. Haka muke sa rai. Amma idan wani lauya tsautsayi ya kai shi ya ce zai tsaya ya kare su, mu babu abin da za mu ce sai dai mu roƙi Allah ya tsine masa albarka. Ko ba haka ba? Yawwa. Duk lauyar da ya je ya saka wani babbaƙun kaya da sunan ya kare waɗannan yara, tukuicin mu gare shi Allah ya tsine masa albarka. Iyakarta kenan. Idan ya fi su bala'i, in ana samun irinsa, yankinmu bai taɓa zama lafiya. Da wannan muke kira ga mai girma gwamna, abu ɗaya muke buƙata a wurinka: in an yi hukunci, to sa hannu nan take a kashe su. Idan aka ci gaba da ba su abincinmu, kuɗin al'umma, a aje su a prison ana ba su abinci, to Allah ya isa ba mu yafi ba, don ba su da amfani zaman su cikin al'umma. Muna kyautata wa gwamna zato, kana cikin waɗanda muke kyautata maka zato. Allah ya baka iko ka yi abin da ya dace. Ɗazu na karanta gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin duk hukuncin da aka yi zai sa hannu a zartar. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya bashi ƙarfin zuciya da zai yi haka. Don mun san cewa akwai munafukai ire-iren Amnesty International. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa masu goyon Amnesty. Allah ka rusa waɗanda suke son Amnesty. Eh, Amnesty ba. Idan an kashe musulmi babu amnesty. Idan an kashe arna, to nan ne amnesty, inda muka gane cewa wakilan arna ne. Eh, ba musulunci, faɗa suke da musulunci da tsare-tsarensa. Allah muke roƙo ya ji kan waɗannan mutane, ya ba uban haƙuri, Allah kuma ya ainihin gafarta musu. To wannan matsaloli na tsaro ga inda ya kai mu a yau. Abu na farko dai, kamar yadda muka sani, wato matsalar tsaro a Najeriya akwai hannun waje. Hannun waje. Duk wata matsala da muke fama da ita ta tsaro, to kamar da yadda wani masani, wato masani ya faɗa ne cewa duk matsala ta hatsaniyar cikin gida in ta wuce awa 24, akwai waɗanda suke tuntsuro abin. To wannan ya gwada cewa akwai masu son abin Najeriya ta lalace, ko ka faɗi gaskiya ka ce arewa. Don matsalar tsaro arewa ake yi. Kana wuce arewa sai ka manta da matsalar tsaro.
Wannan matsala ta me? Ta farko kenan. Akwai hannun waje. To hannun waje yana buƙatar mu tsaya da addu'a ba ji ba gani. Kada ku yi wasa da addu'a. Addu'a ba ƙarya ba ce, kuma Allah yana karɓa addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku ci gaba da yin addu'a saboda hannayen waje na maƙiya Allah waɗanda suke son ganin bayan arewa ta kowace irin hanya, kada Allah ya ba su nasara. Akwai yawan zalunci na shugabanni. Matuƙar shugabanni ba su daina zalunci ba, ba za a daina Boko Haram ba, ba za a daina bandit ba, ba za a daina samun matsaloli ba. Barin mutane babu ilimi yana haifar da matsala. Ana ganewa? Ina ganin wasu hatta 'yan uwa ne masu da'awa suna yin wata magana, akwai kuskure a ciki, amma ina ba su uzuri. Wai game da Fulani an ce ba a ba su ilimi ba, wai sai suna cewa ilimi, wa zai baka ilimi? Ka je neman ilimin an hana ka? Wannan ai ba hujja ba ce. Shin an fidda kuɗi da sunan Fulani a koyar da su ilimi ko ba a yi ba? An fidda kuɗi, nomadic education. Haka ne ko ba haka ba? An yi. Me yasa ba a ba su ilimin ba? Eh? Ai ba wai kaɗai ka je wajen ilimin ba ne, a'a, akwai abin da ya fi ƙarfinka na ilimi. In aka yi magana ilimi, magana ake yi daga primary zuwa secondary zuwa jami'a. Magana ake tun daga alif ba har zuwa sama. Wanda wannan ilimin da ka je ka ga Fulanin dajin nan, ka san eh ba a ba su ilimi ba. Abin da zai tabbatar ma da wannan, me yasa manya-manyan Fulani suke riƙe da madafun iko su sun yi karatu? Ko babu? Misali nake maka, Bafulatani nawa ne yanzu yake babba yana da mukami? Waye cikinsu za ka ba bindiga je yaƙi? Saboda me? Saboda ilimi. Kenan wanda baya da ilimi shine sahalul manal, nan da nan za a kama shi. Ina fata ƴan uwa in za mu yi magana mu riƙa yin adalci. Idan ka shiga inda Fulanin dajin nan suke, ba makaranta, babu asibiti, babu hanya, babu wani abu, kuma a haka ma suna fuskantar matsaloli da dama. In dai ana magana ta saboda Allah, idan wani ya take ya yi tawakkali, mutane kala-kala ne, wani baya iya haƙuri, don haka sai ya faɗa wata hanya. Rashin ilimi, ɗan adam baya da maƙiyi kamar jahilci. Ɗan adam baya da maƙiyi kamar jahilci. Idan ana so a kawo ƙarshen ku, abin da ake fara yaƙar ku da shi shine jahilci. Kamar yadda a yau arewa ana da yara miliyan 35 da ba sa makaranta, a cikinsu kaso 98 daga arewa ne. Yara miliyan 33 ne wanda ba sa zuwa makaranta, kaso 98 daga arewa ne. Yanzu yadda kake ganin yaran nan garke guda na almajirai, kowa da kwano, bai yi karatun bokon nan ba na zamani. Nan gaba ana so a ɗauki sojoji, aka ce ku kawo 'ya'yanku. Shi bai yi firamare ba, bai yi sakandiri ba, bare batun jami'a, ta ina za a ɗauke shi? Riba ce gare mu ko faɗuwa ce? Jama'a, ko muna ganewa? Don haka kowa yana da haƙƙi a bashi ilimi. Bafulatani bai barin shanunsa ya tafi karatu. Sai dai ɗaya, idan ana son a yi abu domin Allah, me zai hana a kai makaranta riga? Koko laifi ne gwamnati ta kai makaranta a riga? Mal ba'su fi haza? Yanzu da muka yi rauni, malamai suka dawo birni suka tare, aka daina zuwa wa'azin ƙauyuka. Yanzu Bafulatani nawa ne ya yi ridda ya zama fasto? Akwai ko babu? Waɗanda ma suka fi yaƙanmu a daji Fulani ne da suka yi ridda suka zama Kirista, ake ba su kuɗi. Ƙalubalen da ake ciki yana da yawa, kuma ba abin da ya jawo wannan sai ci bayanmu. Daga ciki akwai laifin Izala. Mun yi rauni akan wa'azin ƙauye, mun dawo birni muna gardama akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Wani lokaci ma rigima akan hadisin fitsari a tsaye. Ba haka ba ne? In za a wa'azi daji, waɗanda suka kai malamai ba za ka gansu ba. Idan ana wa'azin gari, kaga kowa nan ne malamai suke. Dole a shiga daji a karantar da Fulani. Akwai Gwarawa a daji, akwai sauran ƙabilu.
Shirye suke su karɓi musulunci. Jama'a, muna ganewa? Don haka cewa Fulani wai sun ƙi zuwa su yi karatu, ba haka magana take ba. Ba a kai musu ilimi inda suke ba. Mu ma ilimin nan da aika masa muke yi, sai daga baya ne muka karɓe shi. Domin al'insanu aduwwu ma jahila. In za mu yi magana, mu riƙa jin tsoron Allah. Idan muka buɗe ƙofawa gaga cewa a kashe mutanen nan, to za a kashe wanda akwai ruwansa da wanda ba ruwansa ne. Dama ana jin zafinsu. Ka duba yanzu yadda ake ƙoƙarin isolating duk ma wani, in dai kana magana da harshen Fulatanci, ana so a nuna ma kamar cewa wannan ba ɗan jihar Filato ba ne, ba ɗan jihar Kaduna ba ne, so ake a ga ƙarshensa. An daɗe, ajanda ce. In baka sani ba ka sani, tsohuwar ajanda ce, tsohuwar ajanda. Don haka in za ka yi magana, ka riƙa yin tunani, kar ka sallama ɗan uwanka a kashe shi. Kaso a cikin kaso 100 wayanda suke ta'addancin nan ba su kai 20 ba. Eh, ko ku sun kai? Wallahi jama'a, mu dawo cikin hankalinmu. Sharri ne aka kullo wa arewa. Allah ka gyara zuciyarmu. To don haka dai wannan matsala ce, akwai matsalar zalunci, akwai sakacin gwamnati. Idan matsala tana ƴar ƙarama, da dai cewa ake ana satar shanu, ko ba haka ba? Satar shanu. Daga baya aka daina satar shanu, aka dawo satarwa mutane. Daga baya ma an fi mai da hankali akan kashe mutane fiye da satar mutane. Abu yana ci gaba, gwamnati ko a jikinta akwai sakaci, kuma dole a faɗi gaskiya, duk da ba mu son gaskiyar, amma sai an faɗa. Yawwa, daga ciki akwai yaɗuwar miyagun ƙwayoyi. Yaɗuwar me? Miyagun ƙwayoyi. Mutum bai yi makarantar boko ba zai zo cikin Hausawa ko 'yan arewa ya buɗe kemis, ya buɗe famasi, yana wa mutane allura, yana ba su magani. Shi ma bai karatu ba, ba ya da wata takarda da ke nuna ya yi karatu. Amma saboda sakacinmu, da ɗanmu bai da lafiya, ina muke kaiwa? Sai idan mutum ya zo siyan ƙwaya, sai ya ce mushi black or white, bi ma'ana ƙwaya ta warkewa ko ƙwaya ta haukacewa. Audu, ba kusan wannan yaran ba? Shagon Inyamuri, Inyamurai sun yi amfani da damarsu sun lalata kwakwalen 'ya'yanmu da matanmu. Abin ya yi nisa, shi yasa muka ci na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Jiha Arewa ce na ɗaya, jiha Arewa ce na ɗaya a shan ƙwaya. Wa ke kawo ƙwayan? Wa yake shigo da ita? Yanzu wannan kashe-kashen da ake yi, babu sharrin ƙwaya a ciki? Wannan abin fa ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Jama'a, muna ganewa? Akwai gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani abin lalura kan sa a faɗi. Zan ce jiya ko shekaran jiya muna tare a cikin mota, kuma yi tafiya mai tsawo, mun tattauna wannan maganan. Wallahi kukan da ya fara mun, yaɗuwar ƙwaya arewacin Najeriya. Gwamnan jihar Kebbi ya ce babu abin da yake damuwarsa irin kashe-kashen mutane a arewa da yaɗuwar ƙwaya. Wannan ni da shi yake faɗa mani wannan. Don Allah malam, a yi mana addu'a, kuma a taimaka mana da shawarwari, kuma sannan duk abin da aka san zai taimaki yankin nan a shawo kan wannan lamari, don Allah muna roƙon malamai a yi. Ana ganewa? Yanzu a zahiri ya gwada maka abin ya dame shi. Kusan kwanaki da suka ɗan wuce ya yi ta neman mu haɗu, abubuwa sun ɗan yawa, ba mu samu haɗuwa ba. A jiya da muka haɗu, saboda maganar in aka shiga ma ofis za ta yi wahala, to mun shiga cikin convoy ɗin shi, mun shiga mota tare, gani gashi, daga ni sai shi, sai masu abin nan mai tuƙi, sai wanda yake abin nan ɗinsa a gefe. Magana ta farko da ya mun, ya ce, "Malam, ba ni da damuwa a yanzu da ta dame ni irin matsalar kashe-kashe da rigiman nan da ake tsakanin Fulani da Hausawa." Gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana daga cikin alamun shugaba na gari ya damu da damuwar wa Al'ummarsa. Wannan shine abu na farko, wallahi al'azim, wanda ya koka mani. Abu na biyu, wannan matsalar ƙwaya shine abin da ainihin ya koka mani. Ana ganewa? Abu na biyu, ya koka akan matsalar ƙwaya. Abu na uku wanda mai girma gwamna ya magana a kai shine matsala da ake da ita ta ainihin a samu abin matsalar da ake da ita ta abin nan, abin da ya haifar mana da wannan matsala, kwalkwalan abin nan, kwalkwalan ma'adini, mining, yawa, illegal mining. Jama'a, muna ganewa? Idan za ku iya tunawa, lokacin da gwamnan jihar Kebbi ya shekara ɗaya akan mulki, sai ya gayyaci malamai, Sheikh Dr. Professor Mansur Sokoto, Dr. Jabir Mai Hula da shugabanninmu Sheikh Abdullahi Bala Lau. Malamai aka gayyata, kowa ga gwamna zaune, kowa ya ba da shawara maimakon a kiɗe-kiɗe. Alal aƙalli an samu mai sauƙi. Malaman nan babu wanda bai faɗi albarkacin bakinsa ba wurin ba da shawara, wanda a wancan lokaci ni ne na yi magana na ƙarshe. Ga ƙa'idan mu ta ƙungiya, idan shugaba ya yi magana an me an rufe. To amma tun da an gayyato ni na zo, aka ce to duk da an rufe dai a ban dama ko minti 2 in ce wani abu. A wannan lokaci na ce to ni ba da doguwar magana, amma ina ba da shawara ga gwamnan jihar Kebbi, kada kai sakacin da aka yi a Zamfara da sauran wurare, kar ka bari ana maka illegal mining. Matuƙar ana kwalkwalar zinari da 'yan duwatsun da ke kawo kuɗi a jihar ka, jihar ka ba ta zama lafiya. Wannan abin da na faɗa mai kuma ya ɗauki abin rubutu ya rubuta. Bayan kwana 2 zuwa 3, ba a wuce sati ba, gwamnan jihar Kebbi da kansa ya tashi ya je inda ake wannan kwalkwale-kwalkwalen da kansa. Lokacin da zai je, aka bi hanyar nan, aka tona rami da katafila, ramuka iri-iri, aka kayar da bishiyoyi saboda kada ya je wajen. Abin da aka yi kenan saboda kada ya je. Jiya sai da gwamna ya tada mu wannan magana, ni da shi, yana zaune nan hannun dama, ina zaune nan gefen sa hagu. Ya ce za ka iya tuna maganar da ka faɗa, sannan kuma da yadda muka yi har muka je wajen da ake wannan mining? Na ce lalle ranka shaɗe, ban mance ba. Ya ce to wannan lokacin sai da na ce a kawo min mashin, zan je wurin a mashin. Gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce ya hau mashin ya je ya ga inda ake kwalkwalar zinari a jihar Kebbi, tunda an tara hanya. Wanda yake da jeep ya ce zai iya tafiya a jeep, za su lallaba. Haka aka lallaba aka je gurin. Ya ce wallahi malam, ko da ni je ba abin da na gani sai 'yan China da 'yan ƙasashen waje, wanda ni ban san me ake ba ina gwamna. Ban san abin da ake ba ina gwamna. Ga kuma jami'an tsaro, ga makamai, ga mutane da bindigu, wasu ba jami'an tsaro ne ba. Ya ce nan take na ga ban ga ta zama ba, na sa aka tada mun jirgi na yau Abuja. Ina zuwa, minista ya ce mu muka ba su dama. Ya ce to ni kuma na soke daman, ni adda jihata. Ai ba komi ake faɗa ba, wani abun ba a faɗa maku ne saboda ba komi ne abin faɗi ba. Ministan lokacin ya ce shi ya ba da, su suka ba da license. Ya ce ni kuma ban yadda ba, don jiha ta ce, zaman lafiyan ta hannuna yake, ban yadda ba, don haka na dakatar. Jiya ke ce ya buɗe min ido, ni buɗe mai idanu jiya jiyan nan. Ya ce dole na sa aka yi abin nan. So kun ga idan gwamna zai ce ya hau mashin don ya shiga daji ya ga abin da ake mai a jiharsa, ni a fahimta ta, gwamnan jihar Kebbi duk abin da Kabawa suke nema gwargwado ya musu, don ya tsare rayukansu ta wannan gefen, ko da sun sani ko ba su sani ba. Da an bari ana kwalkwalar zinarin nan, da yanzu ba mu san inda jihar nan take ba. Shi yasa ka ji na ce ma akwai sakacin gwamnati. Idan muka ce sakacin gwamnati muka shiru, wani lokaci ba ku gane me muke nufi. Kenan yanzu daga sama an yadda wasu mutane su riƙe bindiga wanda ba jami'an tsaro ba, ko ba haka ba? Daga sama an yadda wasu mutane. Yanzu don Allah ka je gonan wani ka kama kwalkwala wani abu ba da izininsa ba? Bare wane ne chief security a jihar sa? Gwamna. Amma ana yi bai sani ba. Idan akwai abin da ya kai Zamfara inda ya kai ta, wannan da yana daga ciki. Wannan abin da kake gani yana daga ciki. Yanzu da aka ce maka an gano zinari ya fi fetur daraja, Dubai fa, ƙasar Dubai za ta gina mana kamar refinery wajen tace zinari a Najeriya. Za su ba da kaso 70 na kuɗin, Najeriya ta ba da kaso 30. Ka kamar su za su gina ko? Wai amma ministan da ke yi ya ce a je a gina a Legas. A to ai ku ba ku son kuɗi. Ko ba gaba? Kun san ciwon kanku ne? Legas ne aka san daɗin kuɗi. Komi ya biyo ta ruwa ta nan, kuɗi nan zai yo, talauci da yaƙi kuma yankin ku. Zinarin a ɗiba a arewa, Nasarawa, Filato, Zamfara, Sokoto, Kebbi, a ɗibi zinari a kai shi Lagos a tace. Tilka idan qismatun. Jama'a, muna ganewa? So da haka akwai mutanen da shi yasa amfanin ɗaya daga cikin amfanin sauraron malamai kenan. Ko ba haka ba? Cewa ya a bashi shawara, kuma don haka ya gayyato mu. Kuma malamai suka bashi shawara daban-daban. Wannan shawarar da aka bayar cewa a hana ta yi amfani ko bace ba? Yanzu misali, in za a zauna da kai a nemi shawararka, baka da buƙatar sai ka zo nan ka faɗi, sai ka ba da shawara. Wanda ya toshe ƙofa ka a ba shawara, sai a faɗa mai daga nan mimbari. Haka ake yi, sai saƙon ya kai mai, ko ba haka ba? Don haka akwai bayan Allah da ke yin abin da suke iyawa, amma wallahi gwamnati ta yi sakaci, mun samu kanmu cikin wani irin mummunan hali. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya ba mu ainihin mafita. To matsalar ƙwaya, na kawo mana wannan misali ne akan matsalar ƙwaya. Ana ganewa? Ko ajiyan ma taron da suka yi kenan, taron da suka yi kenan. Don wannan maganar ƙwayar ya wuce yadda kake tsammani. To kaji, yanzu fa ana wa dabba a yanka cikinta a zuba ƙwaya, kamar an siyo raguna ko tumakai. A yanka kawai dabban, an je za a yanka cikin a fitar da ƙwayar, ko yadda ta ma a yi. Nawa kuɗinta yake? Ƙwayar da ta tsallake. Yanzu ko kullun koken haka aka saba dabba a ciki, inda ta tsallake da shi, dan an ɗauki namanta an kai bola, sai me? Ba yadda ba a shigar da ƙwayan. Yanzu dan kana binciken ƙwaya, kaga tunkiya tsaye, ka ce ka buɗe cikinta. Malam, muna da maƙiya malam. Musulunci da ya magana kan abu biyar da za a tsare wa mutane, daga ciki akwai hada hifzul aqali. Idan mutane ba su da hankali, akwai matsala. Ƙwaya, ka duba yadda ake faɗan daba a Kano. Matasa su tasa ɗan uwansa musulmi yana la ilaha illallah, wani na sarar shi da gariyo, wani adda, wani barandami, suna su mai kaca-kaca, su daddatsa shi gunduwa gunduwa. In ba ƙwaya ba, meye wannan? Ƙwaya ce. Abinda na saurara jiya daga wajen shi gwamna ya sa hankali na kwanta. Don in hankalinsu ya dawo a kai, alhamdulillahi. Idan mu ne za mu yi ta magana a mimbari, sai mu yi ta ihun mu kawai, amma ba mu da abin da za mu yi banda magana. Amma su suna da abin da za su yi fiye da me? Fiye da magana. To don haka matakin da ni na ga ya ɗauka gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, da shi da sauran gwamnoni da suka ba shi goyon baya akan a tsaya a yaƙi ƙwaya a arewa kafin ta da kashe mu. Allah ya saka gwamna da alkhairi. Kuma wannan halin da muke ciki na insecurity, in Allah ya da ba zai tabbata ba, za a wayi gari ya gushe da izinin Allah. Don matsala ce da ta damu kowa. In kana da addu'a ka yi, in kana da shawara ka yi, amma kar ka zo kana cewa a gama da Fulani. Fulani ƙabila ce, su kuma 'yan ta'adda ba su da ƙabila, ana samun kowa a ciki. Mu wannan ita ce fahimtar mu, ko ba za mu sauka akan wannan ba. Kuma wallahi ina faɗin wannan, ta'addancin da Inyamurai suke mana mu ɗan arewa, kuma muna ci gaba da mu'amala da su, ya fi ta'addancin da wa'annan Fulanin suke mana. Inyamurai, ɗazun nan na ga wani rahoto ana saki, yara suka ɗauke har sun girma a hannunsu, yaro an sake mai suna, an sake mai addini, amma har yanzu Fatiha bata bar bakin shi ba, har yanzu ayoyin Ƙur'ani ba su bar bakin shi ba, amma Hausa ta fara gushewa sai Inyamuranci. Yaranmu suke sata, gwamnati bata san Inyamurai suna da factory na yara ba da jarirai ba, ba a sani ba ne? Yau ne ake samun cases na suna sata 'ya'yanmu? Wanda ya saci 'ya'yanka ya kai su wani wuri ya canja musu addini, shin yana daidai da wanda shi kashewa kaɗai ya yi?
Wanda ya kashe ka da imanin ka gara shi da wanda ya canja maka addini. Ba ɗaya ba ne. Wayancan mutanen ƙiyayyar da suke mana tafi yawa, amma har yau muna mu'amala da su. Ko ba haka ba? Kuma mun kuma sauƙin mu'amala da su da waɗannan da muke tare da su, wanda wani sawun ɓarawo ya taka. Yau fa kawai kamar lokacin Boko Haram ne, da an ga Babarbare wai an ga ɗan Boko Haram. Akwai adalci a nan? Wannan ba jahilci ba ne? Wai da an ga Babarbare shi kenan ya zama ɗan Boko Haram. Kai kawai a wancan lokaci da za a ce garinku jihar Borno ne, sai a ce ɗan koma gefe. Cewa daga ina kake? Jihar Borno, sai a ce ɗan koma gefe. A'a, Borno? A'a. Shin Boko Haram akwai wanda ya cutu da ita irin mutanen jihar Borno? Amma ka zo kana cewa 'yan Boko Haram ne su, in banda zalunci da jahilci da rashin hankali. Yanzu kuma da an ga Bafulatani, shikenan ga ɗan bandit. Akwai hankali ciki? Mu ci gaba da yi. Dole ne mu san meye abin yi. Idan da gwamnati ta ɗau mataki, wallahi da ba za mu kai wannan halin ba. Wallahi. Tun da Fulanin nan ba wanda ba a san shi ba, san uban shi ba. Duk wanda ke yin abun an san shi, an san uban shi. Wasu ma iyayen nasu na nan, kuma suna zuwa su duba iyayen. Kawai akwai masu cin abinci ne da matsalar. Wani karatun ban so in buɗe shi a nan, don in an buɗe shi baya daɗi.
Ko malam, waɗansu suna yi ne don su ci mutuncin waɗansu. Waɗansu mutanen mu sai sun gama Fulatin sai su faɗi wannan kalmar. Su ma wannan suke jefa
wannan suke
To yanzu misali, a cikinmu nan wa ya zaɓi ƙabilar da Allah zai halicce shi? Wa ma ya zaɓi Najeriya tukun nan? Akwai? A cikin mu akwai wanda ya zaɓi Afirka? Wa ya zaɓi baƙi ko fari? Ka Allah ya tambaye ka ra'ayinka kafin ya mai da kai namiji ko mace? Wa mutane, me yasa muke barin abin da Allah ya faɗa muke abin da muka ga dama? Allah da kansa ya ce, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa." Mu muka yi aikin waje Allakum shu'uban wa qaba'ila. Don me? Lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Annabi ya ce, "La fadala li arabiyyin ala a'jamiyin illa bi taqwa." Duk sai mu sauka daga kan wannan karatun, sai mu koma son zuciya. Ce wai ana kare Fulani. Ana kare ka dai kai da kake jifan mutum da abin da bai yi ba. Mai laifi mai laifi ne, kuma Allah baya ɗagawa mai laifi, musamman wanda ya zub da jinin wani, ka'inan man yakunu, kowaye. Amma wanda bai yi ba bari'un ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka wannan yaduwar al'amarin ma'adinai ya taimakawa matsalolinmu sun riga sun yawa. Abubuwan suna da yawa, amma zan takaita.